Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji mujarrabi da yardar Allah. Dukkan mace bazawara da kike neman mijin aure baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure mujarrabi da yardar Allah. Wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike so za ki aure amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, da ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji, za ki samu manemi da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke bazawara kina da so za ki aure amma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah za ki samu miji, za ki ne samu manemi in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko bazawara in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure, kina so za ki yi aure amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba. Wata budurwar sai ka ga samarin ma basa zuwa wajen ta kwata-kwata, maneman basa zuwa wajen ta kwata-kwata. Wata kuma sai ka samu a'a, samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana. To ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah, Allah zai miki farin jini na samari. Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara, tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki yi aure to amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba. Wata bazawarar ma sai ka ga zaurawan basa zuwa, maneman basa zuwa. Wata bazawarar kuma sai ka ga a'a, zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana. To ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah za ki samu miji ki aure. Haka zalika mace bazawara, in dai mijin aure kike nema, ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah za ki samu miji. Kuma advantage ɗin yin wannan sirrin shine mace in dai kin yi shi to Allah zai baki miji nagari, Allah zai kawo miki miji na ƙwarai. Allah zai haɗa ki da wanda in kin aure shi za ki ji daɗin zama da shi da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne da yardar Allah. Kuma wannan sirrin mace budurwa za ki iya yi, mace bazawara za ki iya yi, mahaifi za ka iya wa 'yarka, mahaifiyar yarinya za ki iya yi wa 'yarki in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan mace budurwa kina so za ki yi, ko mace bazawara kina so za ki yi, ko mahaifin yarinya ne za ka yi wa 'yarka ko kuma mahaifiya ne za ki yi wa 'yarki. To shi wannan a nan sirrin ana yin sa ne da safe, yauwa da safe, yauwa misalin ƙarfe 9 na safe. Yauwa idan mace budurwa ne za ki yi ko bazawara ne za ki yi ko baban yarinya ne za ki yi wa 'yarka ko kuma uwar yarinya ne za ki yi wa 'yarki.
To da safe misalin ƙarfe 9, to sai mace ki alwala. Bayan kin yi alwala, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Yauwa, raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Dama mun ce raka'a huɗu, to kin ga yanzu kin yi raka'a biyu. To raka'a biyun da za ki kawo wanda zai cika ce huɗu, za ki karanta Fatiha, ki karanta Suratul Waqi'a a raka'ar farko. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, ki karanta Suratul Waqi'a. Kin ga raka'a huɗu kenan, wancan raka'o'i biyu duka Suratu Yasin, wannan kuma Suratul Waqi'a. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib." Da niyyar Allah, ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo min miji, Allah ka ban nagari, Allah ka ban na ƙwarai, Allah ka haɗa ni da wanda in na aure shi zan ji daɗin zama da shi. To za ki yi wuridin wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kullum 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. In dai kin yi sirrin nan yadda muka faɗa miki, to bi iznillahi ta'ala za ki samu miji cikin sauƙi.